Fa albishirinku, domin wannan labarin farin ciki ne ko ba tare da lokaci ba, kamar ta gani fa, ƙasar China ta ƙirƙiro sabon super glue ɗin ƙashi wanda a cikin minti 3 duk karyewar da ƙashin ka yi fa zai gyara maka shi. Kuma wannan labarin ya girgiza, ya gigita duniya baki ɗaya. Domin kusan duk wanda ya karya ƙashi a halin yanzu fa sai ya haura kimanin wata 6 a zaune baya komai. Musamman idan a kafa ne ko a cinya. To amma da zuwan wannan, a cikin minti 3 zaka warke baki ɗaya kamar yadda suka faɗa. Da wannan glue, ko in ce super glue, sunan shi Bone 02 kamar yadda suka faɗa, kuma an sake shi ne a watan September. Kuma an ƙirƙiro shi ne saboda manyan manyan dalilai kamar haka. Na farko, a halin yanzu idan ka karye, duk asibitin da ka je fa sai an yaga fatar ka, an saka maka ƙarafuna, an ɗaure ka, a ɗaura ƙashin naka, a bari ka warke, sannan bayan wasu lokaci a zo a yaga fatar ka, a cire wannan ƙarafunan bacin ƙashin ka ya warke. Idan kuma ka sa'a ba a yaga fatar ka an sa ma ƙarfe ba, a saka maka wannan ƙaton farin abin mai kamar ƙarfe, wanda na farko zai hana jini ya wuce ta jikin fatar ka, ya hana kai dai hana ka sakewa baki ɗaya. A Hausance kuwa, idan ka kuskura ka karye fa, idan aka tokare ka da bulallika, aka gayyato mai gyaran ƙashi, idan ga maka tsallan dirango, idan ga matse ka kana ihu. Ai duk kusa abin da nake magana, in ka taɓa karyewa, ka taɓa samun dislocation, ka sani. Da na taɓa samun dislocation, wallahi wani dattijo da gwiwarsa idan ka tsalle iya naushi. Ah! To dai kada da nisa, an yi maganin wannan abubuwan yanzu ta hanyar wannan super glue ɗin. Da ka karye a halin yanzu, ba magana ɗaura maka tsimmo kana ko wani ƙarfe ko wani abin fa, kawai za a ɗiga maka wannan magani ne, super glue ne, akan ƙashishuwan naka, a jera shi shikenan. Tabbas za a yanka fatar kaso ɗaya, amma daga an yanka an saita an manna wannan abin fa, za a rufe, za ka ci gaba da abin da kake kai tsaye. Kuma sun ce wata 3 yayi yawa kashin ka zai koma yadda yake normal, kuma wannan glue ɗin ba sai an farka an cire shi ba, zai bi jikinka ya bi jini ba tare da ya maka wata illa ba. Kuma sun ce idan an yi amfani da x-ray an ga kashin ka ba ma sai an farka ba, za a iya allura a yi syringe wannan super glue ɗin ya manne, ba sai an buɗe ka ba. Kuma wannan super glue ɗin zai ɗauki nauyin 400 pounds, kenan 181 kg. Kafin kuma wata 3 kashin ka ya haɗe, ka ci gaba da abin da kake yi normal. An yi amfani da kifin oyster wajen haɗa wannan super glue, kuma a halin yanzu marasa lafiya kimanin 150 sun warke. Ta ba abin tambaya a nan, shin kuna ganin cewa wannan babban ci gaba ne ko kuwa? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace. Ba zan ɓoye muku ba, gaskiya na yi farin cikin zuwan wannan magani. Kamar da na gaya muku, an yi amfani da oysters, suna fitar da wani sinadari wanda aka yi amfani da shi wajen haɗa wannan magani. Kuma ni takamaimai, ni Alhaji Abis ɗin na gargajiya, na ji daɗin wannan abin da aka kawo mana. Domin duk wanda kake da 'yan uwa da abokan arziki wanda suka taɓa samun karaya, wanda aka kwantar da su a asibiti, wanda ga wahalar da suka sha, tashi da ƙyar, zama da ƙyar, fita aiki, wasu 'yan kasuwanni ne sun rasa kasuwanci, amma yanzu a ce a cikin minti 3 ka warke. Wani aka ce ba wai ka warke baki ɗaya ba, za a saka maka shi, za a maka idan alal misali aka duba ƙashin naka ya za a iya amfani da wannan super glue ɗin a tsayar da shi, a riƙe shi, sai a bari bajin wata 3 za ka koma lafiya ƙalau. To wannan super glue ɗin kaɗai zai riƙe ƙashin ka, ya ɗauki abu mai ƙarfi, ka matsar da abu mai nauyi har nauyin 181 kg, 400 pounds. Ai kun ga abu ne da zaka ci gaba da rayuwarka normally. To gaskiya wannan abu ne da babban ci gaba ne wanda ni a ra'ayina kenan, na tambayi ra'ayinku, amma na san a ra'ayina ina ganin cewa wannan babban ci gaba ne da ya kamata mu yi maraba da shi, amma dai ku gaya min ra'ayinku na ji. Allah ya sa mu dace.